Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 18 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 24 ga watan Yuniyo shekara 2024 shekara ta miladiya. To yau ne rana ta 11 ko darasi na 11 a wannan daura da muke yi na karanta littafin mai suna Ma'rifat Anwa Ulumul Hadith, ko wanda ya shahara da Muqaddimat Ibn Salah, wanda Abu Amr Uthman bin Salahuddin Al-Kurdi Al-Shahrazuri Al-Shafi'i Al-Madhhab, wanda Allah ya ɗauki ran shi shekara 643 bayan hijiran manzon Allah, muna kusan shekara 802 daga yau da rasuwar shi. To mu sani fa, Allah yake gaya muna: ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda suka yi imani, in wani fasiki ya zo muku da wani labari, to ku nemi bayanin wannan labarin, ku nemi gaskiyar shi, domin ku ku shafi waɗansu mutane da jahilcinku, ku wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Wannan ya nuna ana iya gane fasiki, kuma ana iya gane maganar fasiki gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, domin Allah bai kallafa muna abin da ba mu iya yi. Kuma Allah ya umarni ya ce: wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ku bi abu wanda yafi kyawu da abin da daga cikin abubuwan da aka sauka muku daga Ubangijinku, kafin wata azaba ta zo muku afke, wato baghtatan, alhali kuma ku ba kwa sane. Haka na Allah ya muna bayanin siffan bayin shi, ya ce: wallazina ijtanabu at-taghut an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad. Allah ce ima wanda suka nisanci su bauta wa tagut, suka karkato zuwa ga Allah, to suna da bushara. Su ne alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wanda suke jin magana sai su bi mafi kyawo daga cikin maganar da suka ji. Ulaika alladhina hadahumullah, wayannan su ne wanda Allah shirye da su, wa ulaika hum ulul albab, su ne ma'abotan hankali. Ashe kenan baka shiryuwa kan siratal mustaqim sai Allah ya saka cikin ulil albab, ya zama kana tunani a cikin al'amarin Allah. Sannan kuma masu tunani suke kullum in sun ji magana sai su bi wanda tafi kyawu a cikin magana. To wannan ilimi yana nuna mana mafi kyawun magana. Farko dai kullum sai mun san menene hadisi ingantacce kafin mu san wane ne ya gurɓace. Sai ka san tumatur mai kyau kafin ka san gwala gwaji, ko haka ba? To alhadisu sahih, ingantaccen hadisi wanda yake kowa ya yarda, shine hadisin al-musnad alladhi yattasilu isnaduhu bi naql al-adl ad-dabit an adl ad-dabit ila muntaha. Hadisi ne wanda aka ruwaito shi yana da sanadi. Duk hadisin da bai da sanadi ba ingantacce ba ne, sai yana da sanadi. Sanadin nan muttasil, kuma sanadin nan ya haɗu tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Kuma mutanen nan da suke ruwaito shi adilai ne, dhabitai ne, ko masu iya riƙe abin da suka haddace suka ruwaito. Kuma kada ya zama Shazan, ya zama shazi, kuma kada ya zama yana da wani guba ko cuta a ciki.
Domin ce alhassan, hadisul hasan shine wanda yake kamar yadda muka karanta, shine alhadith alladhi fihi da'afun qaribun muhtamalun wa huwa alhasan. Hadisi ne yana da rauni muhtamal, wanda yake ana iya ɗaukan nauyin raunin kai, mai raunin da ake iya ɗaukar raunin, wato ana iya gyara raunin. Mutum ne yana da ɗan adala ko yana da rauni a cikin haddace abin da ya ruwaito, kuma wa yusluhu amal bi, yana iya ya inganta ya aiki da shi. Ko ya zo daga fuskoki da yawa wanda yake cikin mutanen da ya zo da shi babu makaryaci. In akwai makaryaci, hadha hadithun la yanjabir. Duk hadisin da akwai makaryaci to ba yadda za a gyara shi bil mutaba'a wal shawahid. Ad-da'if, hadisi da'ifi kuma wanda ke da rauni shine duka wanda bai hada siffofin hadisi ingantacce ba ko hasan. To cikin hadisai wa'anda yake ba ingantattu ba ne, al-mawquf, wanda ya tsaya akan sahabin manzon Allah. Shi sahabin bai ce annabi ya ce ba, shi dai kawai ya faɗi hukuncin shi ba tare da ya ce annabi ya ce ba, sai a ce mawqufun ala sahabi. Al-mawquf hadisu wanda ya tsaya kan sahabi. A cikin wanda yake da'if kuma al-maqtu', wanda shi kuma ya tsaya kan tabi'i, magana yayi ko aiki yayi, to inda tabi'i ne sai a ce haza maqtu', domin bai faɗi sahabi ba, bai kuma faɗi annabi ba. In shi tabi'in nan kuma ya tsallake sahabi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine mursal, shine al-mursal, shi ma da'ifi. Sai kuma al-munqati. Al-munqati shine wanda a cikin isnadin shi tun daga banda mukhrij wanda ya fitar da hadisin, a cikin isnadin akwai mutum ɗaya wanda yake ba ambace shi ba, ya faɗi daga cikin isnadi. Wannan mutumin faɗuwa ya yi ko kuma an ambace shi da sifa mubhama yadda ba iya ganewa. Misali a ce rajulun an rajulin an shaykhin aw an imra'atin, ba san kowa ce ba. To wannan ma hadisi ne munqati, da'ifi ne. Sai mu'dal. Mu'dal shine wanda a cikin masu ruwaito hadisin an samu faduwar rawi guda biyu ko uku ko huɗu, ko da sahabi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka faɗi, to a cikin wani hadisi za a ce mu'dalun. To yau za a yi magana game da wani sifa na masu riwaya kafin mu zo maganan shazi da kuma mu yi maganan almunkar da munfarid. Tadlis yaudara ne, kuma za a san me tadlis hukuncin shi, me hukuncin shi a wurin hadisi. A tadlis kismani, tadlisi iri biyu ne. Ahaduhuma tadlisul isnad, a samu irin wannan yaudara a cikin sanadi ba matani ba. Wa huwa an yarwi amman laqiyahu ma lam yasma' minhu. Rawi ne zai riwaito hadisi ga wanda ya haɗu da shi, saboda haka ba matsalan cewa ba su haɗuwa, sun haɗu. Ga wanda ne ya ji wurin wannan, yana so ya nuna mai shi ne ya ji, alhali ba shi ya ji ba. Muhimman iham ɗin shine yaudara da zai yi, ba wurin shi ya ji ba, amma in yana ba da labari zai ce wane ya ce, ko an ruwaito daga wane, yana so ya nuna ya ji wurin shi alhali bai ji ba, ko da yake dai suna zamani ɗaya kuma sun haɗu an san shi. Aw an man asarahu, ko ya ruwaito daga wanda suka yi tarayya a zamani ɗaya, walam yalqahu, bai haɗu da shi ba, shi ma muhimman annahu qad laqiyahu, yana nuna kaman ya haɗu da shi, wa sami'a minhu, kuma ya ji daga gare shi. Thumma qad yakunu bainahuma wahidun wa qad yakunu akthar. Zai kasance wannan da bai haɗu da shi ba akwai tsakanin su mutum ɗaya wurin wanda ya ji, ya ji wurin wani mutum ne, shi wannan mutum ya ce wane ya ce, shi kuma ya zo sai ya tsallake wannan mutumin ne ya ce wane ya ce. Zai iya zama mutum ɗaya ko biyu.
Ko uku ko aksar, wanda yake ya tsallake su ya ce wani ya gaya mishi. Wa min sha'anihi Allah ya kula fi zalika, to a cikin sha'anin shi Allah ya kula fi zalika akhbarani fulan, bai kamata ya ce akhbarani ba, tunda ba fulan din ya gaya maka ba, wani ne ya gaya maka. Wala haddathana, koko ya ba mu labari, wa ma ashbahahuma, da wanda yake kama da irin wannan abun. Inna ma yaqulu qala fulanun an fulanin wa nahni zalik. Abinda zai ce shine fulan an rawaito wannan, qala fulan, shi kuma an fulanin wa nahwi zalika, kaman irin wannan ya nuna kaman ya ji daga gare shi alhali bai ji ba. Misalu zalika, ya kawo misali a cikin hadisi ma ruwina, abinda aka rawaito muna an Ali ibn Kharsham qala kunna inda Ibn Uyayna. Mun shi Ali ibn Kharsham yake cewa mun kasance wurin Ibn Uyayna, Sufyan kenan. Fa qala az-Zuhri, kun san Ibn Uyayna yayi mu'asara da Malik, amma yana kasan Malik, Malik wan shi ne. Yace fa qala az-Zuhri, sai Zuhri yace, fa qila lahu haddathakum az-Zuhri, wannan magana da ka faɗa Zuhri ne baka labari? Shi Sufyan ibn Uyayna yake tambaya. Fa sakat. Thumma qala az-Zuhri, yace eh az-Zuhri. Fa qila lahu sami'tahu min az-Zuhri, da ci an ci haddathakum ne, sami'tahu min az-Zuhri, daga Zuhri kaji wannan labarin? Fa qala la, lam asma'uhu min az-Zuhri. Da ka bincike shi aka tube su ya ƙarya, sai ce lam asma'uhu min az-Zuhri wala mimman sami'ahu min az-Zuhri, kai ba ma wanda ma ya ji daga Zuhri ba. Haddathani Abdul Razzaq an Ma'mar an Zuhri. Kaga mutum nawa? Mutum biyu, Abdul Razzaq az-Zuhri. Sufyan bin Uyayna babba babban malamin hadisi ne, Bukhari ya yukhrij lahu, amma gashi mudallis, babban malamin hadisi. Shine ya ruwaito ayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sihiri. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. To qismu thani, wani kasmi ko kashi na tadlis, tadlisu shuyukh, mutum yayi tadlisi na malaman shi. Wa huwa an yarwi an shaykhin hadithan sami'ahu minhu, yarwaito daga wani shehi wani hadisi da je gare shi, fa sammiyahu, sai ya faɗi wannan shehin, amma ta zai tambaye shi, au yukannihi, ko ya bashi kunya, maimakon ya ce sunan shi Muhammad sai ya ce mishi Abu Fulan misali, au yansuba, ko ya ce al-Masri misalin, nasabin shi kawai zai ce wa qala al-Misri, aw yasifahu bima la yu'rafu bihi, ko zo da wani lafazin da mutane ba su san shi ba da shi, kai la yu'raf, bai so ya nuna waye ne ya ruwaito daga gare shi, sai irin wannan dibara, ko dai ya bashi wani suna, ko ya bashi kunya, ko ya bashi nasab, ko ya bashi wani wasafin da mutane ba su sani ba, dan kada a gane shi wannan malamin da yake magana wurin shi ya ji wannan magana. Misaluhu ma ruwiya lana an Abi Bakr bin Mujahid al-Imam al-Muqri annahu rawa an Abi Bakr Abdullah bin Abi Dawud al-Sijistani فقال حدثنا عبد الله بن أبي عبد الله، وروى عن أبي بكر محمد بن الحسن النقاش المفسر المقرئ فقال حدثنا محمد بن سند، وأن محمد بن سند نسبه إلى جد له محمد بن الحسن، سيتي حدثنا محمد بن سند، sai jingina shi zuwa ga kakan Muhammad bin Sanad da ba a san shi ba, wallahu a'lam. Wato wani lokaci rawi yakan ɓoye shehin da ya rawaito mishi wannan magana, zai faɗe shi amma zai ɓoye shi. Me yasa? Zai gaya mu dalilin wannan ɓoye wanda suke. Faqala حدثنا محمد بن سند نسبه إلى جده والله أعلم. أما قسم الأول شي نفر كنا فمكروه جدا، akwai karaha.
Zammahu aktharul ulama, mafi yawan malamai sun zargi irin wannan tadlisi. Wa kana Shu'ba min ashaddihim dhamman lahu. Shu'ba yana cikin manyan malaman da suka na tsanani, suna tsanantawa wurin maganar tadlis. Farwina an Shafi, kuma an ruwaito mana daga Shafi al-imam wal imam anhu annahu qala. Wani ke tambaya ke nuna malam sani ke shi mu to jiya muna cewa ai dukan wayannan muhaddithin dukan suna da mazhab fiqhi. To wane mazhab Malik da Shafi, al-Bukhari da Muslim suke ko mazhabin su, fiqihun su? Ai ba kuna ji ana cewa Bukhari bawwaba hadithahu ala abwab fiqh ba ko akan wani fiqh yayi? Wannan fiqh Shafi'i ne, fiqh Shafi'i, domin shi ne ya sa su kansu je su nemi hadisi ma sahha fa huwa mazhabuhum, a ja neman shi. Kuma shi Shafin da ya tsora su akan haka, shi bai iya tantance duka ba, lokacin shi bai iya kewayewa da hadisan ba ko sai su kuma da suka zo mubasharatan bayan shi sai suka fara neman ɗora su neman hadisai abin nan. Amma mazhab na Malikiya su suna can murtahin, suna cikin kwanciyar hankali da rashin tashin hankali, domin suna da wani abu da wayancan ba su da shi. Kun san me wani abu? Sunnan manzo Allah da sunnan ahli Madina takan cike musu gibi. Shi yasa yana da mazhab na fiqh, sannan kuma yubawwib ala abwab al-fiqh, fiqh Shafi'i. Amma shin yana da furu'? Bai da shi, saboda kuma kiran shi faqih dan bai da furu'. Muslim ma yana da abwab na fiqh, babin fiqh, topic, wato ka sai topic din ne kawai, amma furu'in abun fa akwai shi? La, ba su ba fuqaha ba ne, muhaddithin ne. To wanda suka zo bayan su suna hada fiqhu da hadith. Kamar ka ce Ibn Hajar jama'a bainal fiqh wal hadith, saboda haka shi fiqhun shi zai bayyana sosai fi furu'ihi cewa Shafi'i ne. Ibn Abdul Barr ya hada fiqhu da hadith, saboda haka fiqhun shi zai bayyana Maliki ne. Haka kun gane bambancin? Dawud, Abu Dawud, wannan Ibn Hazm, shi kuma fiqhun Abu Dawud az-Zahiri ya bi, shi ma muhaddis ne. Kowane muhaddis da ya zo bayan wayannan a'imma, kowane yana da mazhab fiqh, kowane. Wanda bai da shi kenan bai da fiqhu. Sannan kuma insha Allah za ku zo ku gani a yanzu ma sai dai a yi tajawuzi irin tasmiyatu shabi gairi musamman. Ba wanda ke ɗaukan ilimin hadith ko tafsir kai tsaye minal shiyukh, sai dai wijadatan, wijada yani ka same shi an rubuta. Wannan su kuma malamai suna ganin yana daga cikin mafi raunin hanyoyi na ɗaukan ilimin hadisin Annabi Muhammad. Allah ya ma Annabi karamcin da bai rasa mutane ba silsila wanda suka tsare a hadisin shi. Tunda lokacin tsarewan ya wuce, su malaman hadisin ne suka taru suka ce to daga yau akul, daga yau akul. Fuqaha su ma wani lokaci suka taru suka ce daga yau akul, ba mai zama imam mazhab. Ahlul lugha su ma ba da sadar islam su tun su ne farkon kulle ƙofa, suka ce akul, ba mu ɗaukan wani bait shi'iri ko wani adabi bayan sadar islam, domin ba da sadar islam, bayan farkon musulunci, domin ajam sun haɗu da wa da Larabawa. Duk kowace ƙofa ka je ka same ta yanzu mai an kulle ta, ba yadda za ka yi kutsa ka kawo mana bidiya cikin addinin nan, ba yadda za a yi. Komai kai sai an gane bidiya ne. Allah ya tsare mu. Saboda haka ruwina an rawaito daga Shafi'i annahu qala at-tadlisu akhul kadhib. Tadlis ɗin nan fa dan uwan ƙarya ne. Warwina anhu annahu qala li an azni ahabbu ilayya min an udallisa.
Amma wannan magana ya ce wa hadha min shu'bata ifratun, wannan magana ta Shu'ba ce cewa lalle wannan wuce gona da iri ne, mahmulun alal mubalaga, sai da ɗauke shi akan zurfafawa da tsanantawa fi zajri, na ƙoƙarin tsoratar da mutane anhu daga yin tadlisi wa tanfir, da korar da su daga yin shi. Shine ya ce har da yin zina yafi. Kun ga malamai yadda suke wa junansu husnul zan. Malami bai aibanta malami da wata magana da ya ji, sai dai ya neman mishi makharaj, ya neman mishi mafita yadda maganar shi za a iya ɗaukanta yadda ta dace da shari'a. Domin ya ce mutum ya tadlis shi ne shay'un makruh, makruh jiddan. To amma ka ce ya yi daidai da zina wanda yake maqtu'an fi tahrimi hako fi tahrimihi, bai kamata ba. Sai fita mai makharaja shahadi, wannan ifratun mahmulun alal mubalagha, ya mai makharaj. Shaw Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu ko rahmatullahi alaihi, ba ce ma malamai radiyallahu anhu, sai sahabbai rahmatullahi alaihi. Yana da malami Jibrin. Shi malam Jibrin shi ne cewa murtakibil kabira kafirun, wanda ya sha giya kafiri, wanda ya zina kafiri, wanda ya kaza kafiri. Yukaffir murtakibul kabira, wannan aqidat khawarij ce. Sai dan Fodiyo da ya zo sai ya ce a'a, ba wai yana kafirta shi ba ne kafircin fita musulunci, yana tsanantawa ne domin tsananin abubuwan nan da ake yi a ƙasashen Hausa a lokacin shi. Saboda haka in ya tsananta hukuncin, mutane za su ji tsoron yin wayannan abubuwa, amma ba yana nufi kafir mukhrij anil milla ba. Ya nema mishi mai haka ne malamai suke. Amma wani abinda ma baka ce ba zai kwakwalo shi, ya kwakwalo shi, ya zo ya ce ka ce, kuma ya dora maka kafirci, ko ku yana ƙoƙarin aibanta ka. Kuma ku san wani abu, ku ba aibanta malaman nan, domin wani duk yadda malami ka gan shi, wani ta wurin nan zai samu wata haske, hasken nan da ya bi shi yana tafiya yana tafiya, sai ya gane, eh to malami malam ya yi talalabiya a nan wurin, bari in yi intikali zuwa ga wani. Ya ji wannan malam ya yi talalabiya ne, har Allah ya kai shi zuwa hasken tauhidi safi. Shi wancan bai yi taimako ba? Ya yi taimako. Shi sa mu bi su a hankali, mun ka bayyana musu. Amma sahan da yake na tashni', aibanta juna da wofintar da juna da zagin juna, wannan duk ba musulunci ba ne. Wannan laysa min ad-din min shay. Allah tsirar da mu daga wannan. To ثم اختلفوا في قبول رواية من عرف بهذا التدليس. To gashi mutum an san shi tadlis, kamar Sufyan bin Uyayna misali. To ya za mu yi da abin da ya rawaito? Faja'ala hu fariqun min ahli alhadith, wani ɓangare daga ahli alhadith wal fuqaha da fuqaha, majruhan bidhalika, suka ce a wannan jarh ne, wannan tabo ne akan shi, ya rage mishi adala. Nan ya ce ahlul hadith wal fuqaha, ko akwai ahlul hadith. Wani lokaci zaka samu malami ne hafiz ahlul hadith amma walaysa bi faqih. Wani zaka samu malami faqihi ne walaysa min ahlul hadith. Wani kuma zaka same shi jama'a bainal fiqh wal hadith, kuma ala darajat mukhtalifa. Haka abun yake, ala daraja mukhtalifa. Amma abin da aka sani, al'a'imma, shugabannin fiqh na sunna na salaf guda huɗu ne. Suna Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da wa da Ahmad. Su ne a'immatul fuqaha al-arba'a. Amma akwai fuqaha dunahum. In an zo kuma a'immatul hadith na umma, akwai su tun daga Malik, Ahmad bin Hanbal, irin Ali al-Madini da irin Bukhari da Muslim. Wayannan suna a'imma. Kun ga Malik ya shigo nan, kuma ya shigo me?
Yana da Muwatta, asahhul kitab ba'da kitabillah, Shafi ya ce. Sai muhaddithin sun ce a hada qabla wujud sahihain. To ai ba san wani abu ba, za mu zo mu karanta kuma zamani ko maganar za ku zo ku fahimci wannan abu. Wani lokaci magana Ibn Umar ko Umar wadda aka ruwaito ta kama a Muwatta, wadda yake duka-duka bata kai shekara 200 ba da hijira, ta fi ƙarfi a musulunci akan abin da bai haƙi a ƙarni na biyar zai zo ya ruwaito ya jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan ya nisa, shi zamanin ma kan shi zamani yana sa raunin hadisi. Shi yasa ake cewa al-sanad al-ali wan nazil. Duk lokacin da sanad mutane biyu uku ya fi ƙarfi akan kuma sanad gashi na mutane da yawa, domin in ka sa mutane kowa da irin hankalin shi da basirar shi da wahamin da zai iya samu, yana ɗan ƙara nashi kaɗan kaɗan yana ragewa. To irin wannan aka ce fajala fariqun minhu wal fuqaha ko majruhan bidhalika wa qalu la tuqbalu riwayatuhu bi halin bayna as-sama' aw lam yasma', bayyana as-sama' aw lam yasma', ba bayyana wa bayyana aw lam yubayyin. Shi wannan almudallis in ya ce sami'tu, kun ga bayyana sama ko sami'tu min fulan. In kuma ya ce an fulan, kaga bai bayyana cewa sami'tu ba ne ko haddathani ko. Su wayannan fariq min al-fuqaha da ahlul hadith suka ce in dai mudallis ne ya tabbata yana tadlis, ba ruwanmu da riwayan shi, ba mu karɓar riwayan shi, ya ce sami'tu ko bai ce sami'tu ba, ko bai ce haddathani ba, ba mu karɓa. Mudallis khalas majruh. Was sahih at-tafsil, abin da yake sahihi shine me a fayyace a bayyana. Ku sani fa in na ce was sahihu tafsil, hadha qawlu man qalu ibn Salah wa huwa shafi'ul madhhab ko wa huwa me shafi'ul madhhab. Amma in ka bi ta a ilmance, mutum ne zai ce maka magana na ji wane ya ce, yana so ya nuna maka fa ba wai kuskure ba ne ko ikhtisarin, a'a, yana so ya nuna maka ya ji ne daga wurin wannan, muhimman annahu sami'a minhu. Akwai yaudara cikin babu? To ta yaya za a zama adalar shi bata tabo ba? Ta yaya za a zama adalar shi? Malik bin Anas a cikin Ibn Farhun yake faɗi, ya rawaito maganar Malik cewa ya san manya-manyan malamai a Madina a ginshiƙan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan malamai, amma ya ce babu wani wanda yake ana iya ɗaukan hadisin shi, maganar shi. Shi yasa duk cikin muhaddithin Malik ashaddu muhaddith ala rijal, ya fi tsanani akan mutane. Duk yanda ya ga mutum da wani tabo zai ce a'a, ba dai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su ash-shawafi'a, domin fiqihunsu ya dogara kusan 100% akan abin da aka rawaito, suna qiyas kamar sauran, amma ba sa istihsani. Sai ya zama sukan surkaka tsananin karɓan hadisi su don me suka ce don in mun tsananta, wani wuri ma za su faɗa, to ai mun tsananta jumla da yawa na hadisai za su gudu, jumla kathira min hadisi za su me in mun tsananta. Ta wannan ba dalili ne ilmi ba, ba dalili ne ilma dan za su gudu ba. Kai ba dai kana son tsintsan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake so? To yaushe zaka yi sassabci? Ka san kuma hanyar ƙofar shedan zai iya shigowa ta cikin wayannan kofofin, ka ce a'a dan kai in rasa.
Shi yasa na sassafta. Kun gane bambancin? Allah ya kai mu wurin ku gani. Saboda haka wasahih tafsil za su bayyana game da mudallis. Anna ma rawahu al-mudallis bi lafzi muhtamalin, abinda mudallis ya ruwaito da lafazi da ke iya ɗaukan ko muhtamalin lam yubayyin fihi sama, wanda ke bayyana yaji ba ne, walal ittisal, kuma bai nuna cewa akwai ittisali ba, hukmuhu hukmul mursal. To za a ɗauke shi hadisi ne mursal inda mudallis ne, ko da ya kai zuwa ga annabi za ki mursal wa anwa'ihi, da irin nau'in shi. Wa ma rawahu bi lafdhin mubayyin littisal, amma in ya ruwaito shi da lafazin da ke bayyana cewa ya haɗu, wato ya ji shi, nahwa sami'tu wa haddathana wa akhbarana, da irin wannan lafzin, kaga akwai cewa eh ya ji ne daga mutumin, wa ashbahiha, da irin su, fa huwa maqbulun muhtajjun bihi. To wannan za ka karɓe shi. In mudallis ya ce sami'tu haddathani wa akhbarana, to maqbulun za a yi, domin matsalar shi wurin tadlis. Wa fi sahihaini wa ghayrihima min al-kutub al-mu'tamada, a cikin littafai Bukhari da Muslim da waninsu, min al-kutub al-mu'tamada, wanda aka dogara a kansu littafai na hadisai, min hadith hadha darbun kathirun jiddan. Akwai irin wannan hadisai mudallisai ne, an san su da tadlis, amma in sun ce haddathani, akhbarani, sami'tu, sai a ruwaito. Saboda haka nan me yasa suka ce ana karɓa? Domin Bukhari da wa Muslim sun ruwaito. Wannan shine ake kira taqalidi. Yasugu lakum tuqallid Bukhari wa Muslim, wala yasugu lana an nuqallid Malikan. Akwai adalci? Babu adalci. Wato duk abin da zai kare sahihain sai zama su ne mi'iyar. Kaga nan malamai ne suka ce la yu'rafu al-haqq bil rijal, lakin yu'rafu ar-rijal bil haqq. Ba a sanin gaskiya da mutane, sai dai a san mutane da me gaskiya. Bari ba ku misali. Yanzu ga Sufyan ibn Uyayna, babban malami, babba ƙwarai da gaske, an ce mudallisi ne. Kun ji wani ya ce Malik mudallis? La, bai da wannan wasma. Kun ji an ce Ahmad bin Muhammad, Ahmad bin Hanbal mudallis? La, bai da wannan wasma din. Wato ana sanin Malik, ana sanin Ahmad, Shafi da sauransu daga gaskiya ce ta nuna mana wa'annan mutanen Allah ne, mutanen gaskiya, na ɗaukar hadisin. Ba su ne suka mai da gaskiya gaskiya ba, gaskiya ce ta mai da su mutane. Kun gane bambancin? To a ulumul hadith, al-muhaddithin ash-shawafi'a za a zo a karrara maka cewa gaskiya an santa ne domin Bukhari ya ce, domin Muslim ya ce. Hatta hadith da Bukhari mun je mun karanta shi al-mu'dal mu'allaq, hadisi Bukhari ne kawai yazo ya ce qala Malik ko qala Umar ko qala wannan, suka ce sahihi ne. To aka ce sahihi ne, gashi kuma ya cire sanadi, ba sanad, kuma kun ce da ya buɗe kun musnad muttasil, kuma gashi ba sanad din ma gaba ɗaya, kuma kuka ce sahihi ne. Wai me yasa? Li'anna Bukhari min shartihi ittisal wa saboda ka fa huwa sahih. Eh, taqlid. Saboda haka duk wanda ya zarge ka da taqlid Malik, kakka ji wani abu. Shi mai zargin ka huwa ashaddun nas taqlidan, yafi kowa kwaikwayo da wayansu. Sai dai bambancin kai, tuqallid man ajma'a wattafaqa an-nas ala fiqhihi, ba kawai riwaya ba, fiqh. Su kuma suna kallada mutane ma ajma'a an-nas ala fiqhihim, fahimtar su. Domin Allah ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu. Fuqaha, in ana maganar fuqaha al'umma, shi Malik yana cikin su. Amma wanda yake maka jayayya da shi zai yana cikin su, amma laysa muttafaqun ala fiqhihi.
Bari Ahmad bin Hanbal at-Tabari, babban malami wanda ya littafin tafsiri, sai wani littafi Ikhtilaf al-Fuqaha, sai ya ce wa qala Abu Hanifa wa qala Malik wa qala Shafi'i. Sai ka ce limaza baka sa maganan Ahmad bin Hanbal? Sai ce la, laysa bi faqih, shi muhaddith ne. Abinda na kawo muku wannan fiqh Hanbal laysa muttafaqun ala imamatihi fil fiqh. Amma Malik fa babu malamin da Allah ya yi shi bayan bayyanan Malik, babu shi wanda bai yarda faqihi ba ne, babu shi wanda bai yarda muhaddith ba ne. Sannan abin ta ba shi kariya kuma wannan garin Madina da Annabi ya hana sahabbai kakku fita daga Madina, fa hiya khairul lakum, ta fi muku alheri, kakku fita. Shi a cikin ta yayi karatu, wurin malaman ta yayi karatu, wurin ta yayi koyar, kuma Allah ya ɗauki abun shi yana nan baƙi yanzu a Madina. Wannan wata babban falala ce, domin da yawa mun ga manyan malamai Madina ta kasa ɗaukan su, da sun fara sai Madina ta amaye su. Kun gane? Su wannan ba ƙaramin daraja ba ce abin da Allah ke muna ishara don ƙarshen zamani kada mu ruɗe. Me yasa nake tsayawa a wurin nan? Don kar ku ruɗe ne. Kakkaba zinari da aka aiko maka na ilimi a zo a ruɗe ka, domin haba'il shaitan, shaitan kun gane, wallahi shaitan da zai iya kutsawa cikin Qur'ani da ya kutsa, amma Allah ya sa ya kare shi. Hadisafa Allah bai kare su ba. To za iya biyo muku ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shaitan ya kutso ya na ɗaya ya ɓata ma aqida, ya kutso ya ɓata maka ibada sallah, ya kutso ya ɓata maka azumi, ya kutso ya ɓata maka komai. Me maganin shi? Wayannan manyan-manyan jigajigan malaman nan da suka yi tsaye suka ce a sai mun tantance su, su ne magani. Al'ulama warasatu. To kada ka da ɗauke ka daga fiqihun ulama fuqaha, ɗauke ka daga fiqihun su a zuwa kawo maka wai an ruwaito, domin an ruwaito gashi nan bai da iyaka. Allah ya shirya da mu. Ina muke? Wa maqbulun wa fi sahihaini ko? Wa hadha li'anna at-tadlis laysa kadhiban. Wa hadha li'anna at-tadlis laysa kadhiban. A ko ina ne? Oh, ya ce darbun kathir ko? Wato Ibn Salah yana so ya ce maka ana akwai tafsil fil mudallis. Wayancan da suka ce ba karɓar ruwayar shi gaba ɗaya, ko ya faɗa ya ji ko bai ji ba, ba ruwanmu da ruwayar shi tun da dai makaryaci ne mudallis. Ya ce a'a, akwai tafsil. Dan me? Domin Bukhari da Muslim da littattafan hadisai da ake itimadi a kansu akwai irin wannan nau'i darb, yani nau'i mai yawa na mudallis ne, amma in ya ce sami'tu aw haddathani aw akhbarani ana karɓa. Kamar me? Ka Qatada ana karɓa, al-A'mash ana karɓa, mudallis ne. Wasu Sufyanain, Sufyan ath-Thawri da Sufyan ibn Uyayna ana karɓa, wa Hisham bin Bashir ana karɓa, wa ghairihim, da garu sunan mudallisin da yawa. Wa hadha li'anna at-tadlis laysa kadhiban. Tadlis laysa kadhib. Wa innama huwa darbun min al-iham bi lafdh muhtamal. Ihami ne mutum ke bayarwa, yana ba da misali ne da lafazin da zai iya ɗaukan ma'ana. An-naw'u thani, naw'u thani iham ne. Misali mutum ne Muhammad, amma ba a san shi makeri ba, sai ka ce wallahi makerin ne ya gaya mun. Kaga ka ɓoye Muhammad ko? Domin da ka ce Muhammad makeri za a gane shi. To ai wannan lafzin muhtamal ne, wannan la shakka fihi. To amma kai Baka haɗu da Muhammad ba, amma kana so ka nuna don ka ƙarfafa labarin ka yana da ƙarfi, ka ce Muhammad ya ce, alhali kuma me bai ce ba. To in wannan ba ƙarya ba ne, ina ganin sai mun sake tarifin ƙarya. Kun fahimta? Wal hukmu li'annahu la yuqbal min al mudallis hatta yubayyin. Wal hukunci dai ba karɓa daga mudallisi sai ya bayyana. Qad ajrahu Shafi'i fi man arafnahu dallasa marratan, wallahu alam. Maganan nan Shafi ya ce akul kadhib, ya ce kad ajrahu, lalle wannan hukuncin ba a karɓan magana daga mudallis. Lalle Shafi'i ya tafiyar, ya gudanar da wannan hukunci fi man arafnahu, ga wani mutumin da muka san shi kawai dallasa marratan, so ɗaya kawai tadlisi, amma Shafi yake karɓan me? Ya fi karɓan riwaya shi. Wallahu alam, Allah ya fi sani. To wa ma qismu thani, shi qismu na biyu, fa amruhu khaf, al'amarin shafi sauƙi, wa fihi tadyi'un lil marwi anhu, domin ko ana batar da wanda ya ruwaito da aka ruwaito daga gare shi, wa taw'iru li tariq ma'rifatihi, kuma ana lalata hanyar yadda za a iya sanin shi wannan wanda ya ruwaito shi, ala man yatlubu al-wuquf ala halihi wa ahliyatihi, ga wanda ke so ya tsaya ya san halin wannan rawi, to an ɓata mishi hanyar da zai iya sani, domin an faɗe shi da sunan da ba san shi ba. Da yawa malamai sun samu matsala, mutum ne za ce majhulul hal ko majhulul shakhs, ba san shi ma ba, wani kuma an san shi amma ba wanda ya ruwaito game da shi. Wa yakhtalifu al-hal fi karahatihi dhalika bihasab al-gharad. To an ce makaruhi ne, amma ana samun saɓani karhancin nan daidai da menene dalili garadin alhamil alaihi, wanda ya wannan irin tadlisin me yasa yayi. Faqad yahmiluhu ala dhalika kaunu shaykhihi alladhi ghayyara samtahu ghayra thiqa, zai canja sunan shi, ya batar da sunan shi, domin shi wannan malamin ko shehin shi da ya karɓo wannan riwaya ghayra thiqa, da ya ce na ji wannan labarin wurin wane ne, to mutane sun san mawane makaryaci ne, ba yadda da shi ba. To shi kuma yana so a yadda da labarin, sai canja sunan mutumin, ya kira shi da kunyar shi, ko ya kira shi da nasabin shi, ko ya kira shi, canja shi yanda kai wannan shehin in kana neman shi zaka ga hanya ta kulle ma ba ka gane ba. Ta kun ga wannan ya ɓoye fiƙa don ya inganta me? Don ya inganta riwaya. Wannan karaha ce koko haramun ne? Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqaduhu min Allah. Aw kaunuhu mutaakhir alwafa, koko ya jinkirta mutuwar shi, qad sharakahu fi sima, sun yi musharaka a ji minhu jama'atun dunahu, wata jama'a wanda yake ƙasa da shi mai ruwayan. Aw kaunuhu asgara sinnan min rawi anhu, koko shi mai tadlisin nan wanda ya ruwaito wurin shi ya wato ya girme shi, shi wanda aka ruwaito wurin shi asgara minhu sinnan, bai so a ce shi gashi babba ya kuma ruwaito daga me? Daga ƙaramin yaro. Aw kaunuhu kathirir riwaya anhu, koko yana ya yawaita ruwaitowa daga wane, kullum maganar shi wane anhu, fala yuhibbu al-ikthar, bai so a ce kullum kai hadisin ka sai hadisin wani, min zikr shakhsin wahida, kai kullum hadisin ka wani ala suratin wahida, irin kai ka irin yawon nan ka je ka ga muhaddithin ba kullum kai ka ruwaito an A'amash, kullum A'amash A'amash, kai A'amash kai ka sani, sai wani lokaci sai ya canja A'amash ɗin ya sa wani suna daban. Wayannan aghrad din kun ga sun dace da ruhin musulunci. To yaya ya tasawwa mu karɓi riwayar su? Domin me? In ba mu karɓi riwayar su ba, abu biyu za mu soki Bukhari, za mu soki Muslim da sauran alhadis su karɓa. Na biyu kuma hadisai da yawa za su kubuce muna, shine dalilin.
Wa tasammaha bidhalika jama'atun, sai tasamma, sai aka ce ayi sassabci, ayi sassabci. Jama'atun min ar-ruwatil musannifin, masu ruwaitowa, masu rubuta hadisai, minhum khatib Abubakar, al-khatib Abubakar al-Baghdadi ya cikin su. Faqad kana lahijan bihi fi tasanifihi, ya bayyana haka, yana karɓan hadisin su wayannan domin ta samu ne a sauƙaƙa don a samu hadisan da yawa. Ina ji har yanzu ba ku gane mazhabin Malik ba. Shi Malik shi kuma yana tsanantawa don a samu hadisan mai kaɗan. Su kuma suna sauƙaƙawa ne don a hada su a tara maka kwandon mangoro, ko ya ruɓe ko bai ruɓe ba. Kun gane bambancin? To duk da haka Allah da hikimar shi, inda aka yi saɓani wurare kaɗan ne. Duk da haka inda aka yi saɓani wurare mai wurare kaɗan. Saboda haka ce in ka bi mazhabin su ta yi daidai, in ka bi mazhabin su ta daidai. Kawai dai aibin da za shi kana kan wannan mazhab na ahlul Madina, wanda akwai hadisi sarihi ingantacce ya ce ilimin Madina shine ilimi, cewa Madina an kare ta, Dajjal bai da sukuni a cikinta, komai nata Allah na ƙawata shi, nan ne maswa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai ka ce a wai zaka bar wannan ilimi, me zaka je? A'a, wani na waje ya ruwaito daga annabin da shi ne yana tare da ku a Madina, shi zai baka labarin manzo. Ce a'a, ba za ku ba mu labarin manzo ba, in ba mu baku ba ku ba za ku ba mu ba. Kun fahimta? Allah shirya da mu. To nau'in salis ashar, yanzu za mu shiga nau'i na 13, shine ma'rifatu shadh. An yi shi amma a ci gaba don tasansuli ne, yana cikin nau'in hadisin da yake da ifi. To ruwina an Yunus bin Abdul A'la qala qala Shafi'i, Shafi'i ya ce laysa shadh min al-hadith an yarwi thiqa ma la yarwihi ghayruhu. Ba wai hadisi shaz ba ne a ce a samu mutum thiqa ne. An ce thiqa wani adlun dabit shine thiqa, adlun dabit. Baka zama thiqa in kana da mushkila da adala ko da dabt. Wai cewa an yarwi thiqa ma la yarwi, ba wai thiqa ne ya ruwaito abin da wani bai ruwaito ba shine shaz. Innama shaz an yarwi thiqatu hadithan yukhalifu ma rawan nas, ba ma rawa thiqat ba, mutane suka ruwaito hadisi, nas yani jama'a, sai mutum thiqa ne adili, shi kuma ya zo ya ruwaito wani hadisi daban, kuma hadisin nan yukhalifu yana saba ma mutane, sace wannan mutumin shazi ne. Wa haka Hafiz Abu Ya'la al-Khalili al-Qazwini din ya rasu shekara 446, nahwa hadha an Shafi, ya rawaito wannan irin wannan magana daga Shafi'i wa jama'ati min ahli al-Hijaz, da wasu kuma jama'a daga mutanen Hijaz. Thumma qala alladhi alaihi al-huffaz al-hadith, amma abin da yake malamai mahaddatan hadisai suke kan shi, anna shadha ma laysa lahu illa isnadun wahidun. Shadh shine hadisin bai da wani isnad, bai da wani sanadi sai sanadi ɗaya tak. Yashadhu bidhalika shaykhun thiqatun, shaykhun ko thiqatan kana aw ghayr thiqa, wanda shaykh wanda ke ingantaccen mutum ne, adili ne ko ba adili ba ne, ya zama shi ya bambanta da isnadi ɗaya tak. Fama kana an gairi thiqatin, in ya kasance wannan Sheikh din ba thiqa ba ne kuma ya zo da hadisi isnadi ɗaya tak, to fa matrukun la yuqbal, ba ma karɓa wannan hadisi, matruk. Wa ma kana min an thiqatin, in ya zo kuma daga thiqa, yutawaqqaf fihi wa la yuhtaju bihi. In kuma thiqa ne ya ruwaito hadisi sanadi ɗaya tak, yutawaqqaf, sai a tsaya a gani, la yuhtaju bihi, ba hujja da shi. To akwai bambancin la yuhtaju bihi da kuma matruk. Matruk yani mardud, wannan yutawaqqaf za a tsaya, wa fihi nazar, za a yi mutaba'a, za a yi shawahid, a duba a gani abinda zai ƙarfafa shi ko zai ƙara tunkuɗe shi.
Wa zakara al-Hakim Abu Abdullah al-Hafiz anna shadh huwa al-hadith alladhi yatafarradu bihi thiqa, shine hadisin da yake thiqa ya keɓanta da shi, min thiqat, daga cikin wanda aka yarda da su, ɗayan su ya keɓanta da shi. Walaysa lahu aslun, bai da wani asali, bi mutabi'in lidhalika thiqa, wanda yake za a iya bibiya da wannan thiqa din, bai da wani asali sai shi kadai. Wa zakara annahu yughayiru al-mu'allal. To wannan fa ashaz yana bambanta daga mu'allal min haythu inna al-mu'allal, domin shi mu'allal waqifa ala illatihi ad-dalla, an iya tsayawa akan illa shi nan koko ciwon shi nan wanda yake dala ala wajh ala jihati al-wahmi fihi, wanda ya nuna akwai wahami a cikin shi. Wa shadh lam yuqaf fihi ala illatihi kadhalika, amma shadh babu wani illa, babu wani illa, kawai shine kai thiqa ne kuma ka ruwaito abu wanda ya saba ma mutane. Tunda ya saba mutane shikenan za a ce a za a bi mutane abin naka. Qultu wa amma ma hakama ash-Shafi'i alayhi bishuzuz, abinda Shafi'i ya ce bishuzuz fala ishkala fihi, babu wani rikici a cikin shi, annahu shadhun ghayr maqbul, shadhi ne ba karɓan shi. Wa amma ma hakainahu, abinda muka ruwaito shi an gairihi daga wani shi, fa yushkilu, to ana samun rikici bima yanfaridu bihi al-adl al-hafiz ad-dabit, za a samu rikici domin ko in an samu adili hafizi dabidi ya zama ya keɓanta da hadis shi kadai, za a samu iskal. Ka hadith innamal a'mal bin niyyat, kama hadisin cewa dukkan ayyuka fa da niyya ne, fa innahu hadithun munfarid, hadisi ne wanda yake shi kadai, tafarrada bihi Umar, Umar shi kadai ya rawaito shi duk cikin sahabbai. Innamal a'malu bin niyyat, Umar kadai ya rawaito duk cikin sahabbai, kun ga munfarid an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Thumma tafarrada bihi an Umar Alqamah bin Waqqas, sai Alqama ya rawaito daga Umar. Thumma an Alqama Muhammad bin Ibrahim, shi kuma Muhammad bin Ibrahim infarada bihi an Alqama. Thumma anhu Yahya bin Sa'id, shi kuma zai Yahya bin Sa'id daga Muhammad, alama huwa sahih inda ahli alhadith, kamar da yake sahihi dai a wurin ahli alhadith. Ashe kenan cewa fiqa kawai ya keɓanta shi kaɗai ya rawaito hadith shi kaɗai, wannan ba shazi ba ne, sai dai in ya zama yukhalif lithiqat ko yukhalif linnas. Wa awdahu min zalika, abinda fi bayani daga wannan hadith Abdullah bin Dinar an Umar, Abdullah bin Dinar daga Umar, an Ibn Umar ko anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il wala'i wa hibatihi. Ibn Umar ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wato mutum ya sayar da wala'i. Wala'i shine alwala'u liman a'ta. In mutum ya yanta bawa, to wala'in wannan bawa yana hannu wanda ya yanta shi. Wannan wala'in bawan da ka yanta, wannan wala'in ba za ka ce na sayar ma wane ba, aw hibati, ko ku kai wane na baka wala'in wannan bawa na, a'a, ba a sayar da shi, ka ba shi kyauta. Yin tafara da bihi Abdullahi bin Dinar. Abdullahi bin Dinar shine ya keɓanta da wannan hadis. Wa hadith Malik an Zuhri an Anas, akwai wani hadisin Malik ya rawaito daga Zuhri daga Anas, dukkan su munfarid. Malik in farada bihi, Zuhri in farada bihi, Anas in farada bihi. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkata wa ala ra'sihi mighfar, cewa Annabi ya shiga garin Makka lokacin Fath, wa ala ra'sihi, kuma akan kan shi akwai wannan hullar kwano, ita ce mighfar, hullar kwano ne ta soja. Tafarrada bihi Malik an Zuhri, Malik shine kadai ya rawaito daga Zuhri cewa Annabi ya shiga Makka da hullan kwano. To kun ga nan Malik thiqa, Zuhri misluhu thiqa, Anas misluhu sahabi, shi sahabi udul, da an ce daga sahabi ne shikenan shakka ta bace. To in an ce ba za a karɓi wanda in farada bihi infirad, shine akwai hadisi munfarid, hadisi munfarid wato rawin wahid, akwai kuma shad, akwai munkar. Ashad shine thiqa yukhalif thiqat, shine shad, wa munkar shine da'if yukhalif athiqat. Amma duk suna da alqasm wanda abin suka yi musharaka akai shine infirad, kowane shi kaɗai ne.
In jama'a ne to ba za a ce shaz ba, in jama'a ne ba za a ce munkar ba. Mun tsaya kan mikfar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka tare da hullan kwano. Yaƙi Allah ya halatta mishi shiga Makka sa'a ɗaya, ba taɓa halatta ma wani shiga Makka da yaƙi ba sai Annabi Muhammad, shi ma sa'atan minan nahar, domin Allah ya haramta wannan garin. To in har zai shiga da hullan kwano, domin ana yin ta ne don in an kawo maka rotsi ko wani abu. Kun san a Uhud akwai an ji mishi, an karya mai ruba'iyya, an fasa mishi goshi ko? To daga baya kenan ya fara ɗaukan ijra. Da bayan shaka duk sahabai yaƙin da suke suna sa mikfar, suna sa ma rigar silke, kuke kiranta ko? Suna sa silke domin takobi wanda ke ka da ita zaka wannan. Wato musulunci bai hana mutane su ɗauki saunarsu, su ɗauki precaution ba, kuma su yi tattalin yaƙi. A yi tattalin yaƙi. Mu Ahlus sunna wal jama'a, in akwai wani aibi da babba da yake gare mu, shine yanda muka bar jihadi, sai dai jihadi ya zo ya same mu, sai ya afka muna. Amma ya afka muna, muna tashi. Mun gani ya afka musu Afghanistan, sun tashi sun yi shi. Mun ga ya afka musu a Iraq, sun tashi sun yi shi. Mun ga ya afka musu a yanzu ga Gaza, sun tashi sun yi shi. Amma da Gazan nan tana yaƙin nan, har yanzu manya-manyan malaman Ahlus sunna wal jama'a suna zargin su, wai sun jawo wa kansu musiba. Jihadi, wa'idu lahum mastata'tu min quwwati wa min ribatil khayl. Shi yasa nake gaya muku, in akwai munafiki to daga ahli sunna yake. Me ta'awilin maganan nan? Sauran ba munafikai ba ne, amma mai ko fasikai ne ko suna da wani lafazi, suna da wani lafazi. Shi munafiki ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam zai in yaji magana sai yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladu yu'jibuk. Annabi sai shi kanshi ya ji daɗin maganar su da abun nan ɗinsu. Shine munafik. A zuwa da wa ala Allah fatawakkalu, ku dogara kan Allah, Allah shi kadai ke bayarwa. Almani la mu'ti lima mana'at wala ai a cika ka da tauhidi, a tula maka tauhidi, sai Allah ya kawo jarabawa, sai mai koya maka tauhidi nan zaka gan shi in falata ka shaytan ya gudu. Ko ba haka ba ne? Saboda haka suna da aibi, mu ma mu yadda muna da me aibi. Bambancin mu da su, mu za mu faɗi aibin mu kuma mu ce mu gyara, amma su sai sun kai zayyana ƙaryarsu ko? Shine bambancin mu da su, sai sun ka zayyana ƙaryarsu. A mu mi kuskure muna faɗin kuskuren mu kuma muna faɗa ne don mu gyara. Kuma alhamdulillahi in Allah ya matsa muna, muna tashi. In Allah ya matsa muna, muna tashi. Saboda haka tattali kuma yaƙi, kowane zamani yana da yaƙi. Ba a taɓa barin yaƙin musulmi ba tun da ikira ta zo har yau ana yaƙin musulmi. Wani yaƙin lokaci da asliha da takobi ake yi, makami nake nufi. Wani lokaci yaƙi da fikir, gazul fikir. To gazul fikir ya fi tsanani akan na takobi, domin duk wanda ya ɗauko takobi yana yaƙin ka da shi, yana yaƙin ka da shi, ya san kashe ka, san kashe shi, ka san kashe ka zai yi, ba ka ma ɗaukan shi aboki. Amma gazul fikr za a juya maka kwakwalwanka, mai yaƙin ka ce abokinka ne, abokinka kuma ka ce shi ne mai yaƙin ka, ka yaƙe shi, ka cutar da kanka.
Gazul fikr. To ana mana shi a yanzu da muke ciki. Dole sai mun farka. Duk abin da ya raba al'ummar nan ya ƙara rarraba ta ba alheri ba ne, ya guzuzzura ta ba alheri ba ne. Duk abin da zai haɗa wannan al'umma alheri ne. Saboda haka da'awar mu ta zama wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mi da'awa bil husna wa qulu lin nasi husnan wa aqimu salata wa atu zakat. Kamar yadda aka ce wa Yahudu, mun ga kiran mutane kira na abun nan. Tuntune yake cewa mu shiga ƙauyuka, ko? Mu shiga ƙauyuka. In ka ga kamar yanzu 'yan shi'an da suka shigo suka bayyana a gabanmu, suka bayyana shi an ci a gaban idonmu, masu farin gemu a gaban idonmu ya tashi. Ina ne catchment area ɗinsu? Eh? A ba Zariya ba ne, ƙauyuka. Ƙauyuka. Kiristanci a gaban musulunci, musulunci abinda aka kiyasta ya yi shekara 900 a Najeriya nan. Ga mu da sarakunanmu da kamalarsu da tufansu da rawaninsu da alkyabbarsu da dawakinsu da kamala ne. Duk wani abu na hadara na civilization muna da shi. Muna da sarkin dawaki, sarkin kaza, sarkin kaza, different ministry da ministers yanzu shine sarkin kaza, sarkin noma, sarkin duk muna da. Shekara 900, amma da kiristanci yanzu duk bai fi shekara 200 ba, bai kai ba. Ina ya shiga? Ƙauyuka, ƙabilu. Kai yau da za a tara mutane a ce za a yi wata babbar bidi'a kamar maulid da suke yi, in ka je ka duba mutanen za ka ga yawancinsu daga naka ɗauko su? Ƙauyuka. Mun bar ƙauyuka mun taru birni. Shine da aka yi taron haɗa jama'atar zalta bai dawa kamar suna a nan Arewa House a German Gombe, His Excellency a marigayi Usman Faruk. Bayan na yi ɗan bayani na dalilin haɗa jama'a domin mu shiga ƙauyuka ne, sai ya zo ya ce, ya faɗi tarihin da yadda malam ya kira su su shida, ya ce don Allah ga jama'a sun zo suna matasa suna a wannan, ina son don Allah ku kira su ku haɗu ku zama musu kamar patrons, kuna lurar da su. Sai ya ce gashi kuma yanzu abin da ya faru mun bar ƙauyuka. Yana cewa mun bar ƙauyuka, sai malaman nan kuma wauta ce kuma yarinta ne, sai suka tashi, wani ya tashi ya ce kai ya za a yi kai ko gemu baka da shi za ka yi mana maganar sunna. Mutumin da yake former governor, His Excellency Governor of Sokoto, Zamfara, Kebbi da kuma me da Niger, kuma shi ya tsaya Gawan da Gawan ya soke ma jama'atu lokacin da aka yi ku aka sun soke wa jama'atu license da komai da kuɗin da ake bata, ya yi tsaye ya ce sai an dawo mata, kuma aka dawo da shi, kuma aka yadda Gawan yadda, sai da ya tsaya wai ma sarakunan sake haɗuwa sun kamitin. Akwai jihadi kamar shi? Duk wa'azin da za ka yi a ƙasar nan mai wa'azi zai iya yin wannan? To ya yi wanda ya fi su. Amma wani ke ce mishi wannan. Sai kuma ban san wani abu ba, ashe in kana yi mutanen suka saba da microphone, to ka samu naka manya-manya kattin yan agaji su Malam Nasiru ka ba su microphone su riƙe. Kafin a waiwaya sun hargitsa wurin, sun hargitsa domin sun ƙwace Ministry of Communication, sun ƙwace. Me muke so mu yi? Ba abu ne mai sauƙi. Lasin ne a gyara lasin, an je an biya kuɗi shekara 12 ba lasin, mun je an biya kuɗi an gyara lasin, ku zo Ku haɗu a yi majalis. Majalis ɗin nan dukkan kanku ɗaya yake, wani bai fi wani ba. Kamar yadda majalisin ɗinkin duniya, Rasha da America da China suna shiri, amma suna zaune a majalis ko kuma ana zartar da abu ba. Ta yi majalisar ta'asis jama'atu za ta bi ta kamata suna shikenan, kowa shigo, kowa ji mukraman. Dan me? Ba wai dan wani abu, dan a shiga ƙauyen nan inda wa'yancan ke zuwa suna kwasan mutane afwajan. Shiga ƙauyuka. Wala Allah da mun yi haka, watakila ko wannan banditry bai zo ba. To. Mun tsaya ne a nan don maganar jihad, mun tsaya ne a nan don maganar mu muna gaya wa kanmu gaskiya. Ba wani nake zargi ba mutum ɗaya, la, ina zargin dukan mu gaba ɗaya. In kun lura, ba ma Najeriya nake magana ba, alamu sunni nake mu zargi, ko ba haka ba? Ba wai ma Najeriya ba, saboda kawai ne ya tsammani da shi ake shi a cikin alamin sunni yayi kaɗan, wai ma ya dami mutum wai har a yi magana da shi. Wallahi yayi kaɗan, waye shi? Eh.
Kwanan nan ake ba mu bayani wannan Tafawa Balewa. Duk eriyan da yake babu sauran masallaci ko ɗaya.
A garin Tafawa.
Ba masallaci ko ɗaya duk.
Akwai randa muka je Jos ta hanyar Kaciya ɗin nan, na ɗaya dai hanya ma sha Allah hanya mai kyau. Amma abinda na lura, an nuna wani masallaci ba kowa mai sallah a ciki. In ka biya ka baka gani. Wato ko da ma ba da'awa ba, kawai gina masallatai a ƙauyuka ba ƙaramin da'awa ba ne. Masallatai. Maimakon ku zuwa cikin gari kuna ku je ƙauyuka ku dinga gina masallatai, kuna yin wurin alwala, kuma a sa malami yana musu darasi, kuma darasin nan kada ya zo musu da hayaniya, ya zo musu da akhdari, ya buɗe musu Qur'ani, ya koya musu, ya buɗa musu ahadith na kamar Nawawi ya ishe su, ya koyi fiqihu, ya koyi ahadithul akhlaq, ya koyi Qur'ani da tafsirin shi, ya ishe shi guziri, ya je ya noman shi. Amma ka ɗauko mishi wancan fi kitab kaza, wa qala Ibn Qayyim hunak, wa qala kaza hunak, wa Ibn Qayyim din ma bai san shi ba. Ghazali ya ce wannan Ghazali bai ka dame shi, shi na son iya alwala, iya taimama, iya sallah, iya kaji ka mishi rudani da rikici cikin addinin musulunci. Ina fata kuna fahimta. Saboda haka mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara.
Kan jihadin da kace nau'i nau'i ne, kana cikin wannan bayani sai ka yanke a dora.
Jihad ghazul fikr shine aka galabe mu da shi. Alamul Islami, alamul sunni, an galaba mu da jihad al-ghazul fikri. Amma alamul shi'a da yake su shugabanninsu daman ta tashi ne na yaƙi da shugabanni. Kun gane, wanda musulunci bai ce mu yaƙi shugabanni ba, amma yaƙi da shugabannin nan da suke yi ya sa da arna suka ƙwace shugabanci, sai suka samu kansu fuska da fuska da arna. Kun gane bambancin? Ku yi adalci. Shi yasa su ɓangaren su arna ba sa murɗa su yadda suke so, amma mu namu fa, mu namu fa, mu namu da shugabanci kuma hannun arna, shikenan sai muka zama bayin arna. In kun san kuɗin da Amerika take yi da ƙasashen Khalij, kuɗin da suke da shi, kuma da kuɗinsu ba a yadda su yi wani abu ba, ba a yadda su yi ƙere-ƙeren makamai ba, amma an yadda su yi gidajen da in yaƙi ya tashi cikin minti 15, kun ga yadda aka mai da Gaza, haka za a rusa su. Saboda haka in sun kashe miliyoyin biliyoyin dala suka yi wayannan gidaje suka gyara garinsu, to in rigima ta zo su ne za su fara a yi hankuri don ka ɓata musu me? Ka ɓata musu gidaje.
Alamin sunni. Ba ma muwajaha da kuffar, su yi yadda suke so da mu, su ƙwace dukiyarmu, su rarraba kanmu. Kuma da yawa firak na sunna akwai hannunsu a ciki, irin su Ahmadiyya da suka billo, irin wayannan turuq sufiyya. Daman akwai wani bawan Allah da ya kafa shari'a Zamfara, ba tadlisi fa nake yi ba, tunda kowa ya san shi, don bambantan shi da siffan da ba a san shi ba ko? Muna maka ya zo muna da wani littafi an ba shi, tura sun buga abin da suke so su yi da musulmi, sai suka raba musulmi. Akwai musulmi wa'anda yake fundamentalist. Fundamental shine al'usuli, wanda yake so a koma ma littafin Allah da sunnan manzon Allah, masu tsarkake addini. Sannan akwai wayanda suke traditionalist, su 'yan gargajiya ne, kama wajen na alaihi abana. Sannan kuma suka ce akwai turuq na sufiya. To wayannan turuq na sufiyan nan suka ce ya kamata duk yadda za a yi a zo a taimaka musu su kulle nishaɗin masu son a koma kitabu sunna. Saboda haka wani abu da kuke gani nishaɗi da suke yi na hawan jiragen sama na taruwa irin wannan abu, akwai kuɗin CIA a ciki domin a kulle ma mutane littafin Allah da me da sunna. Domin sun lura sufaye ne kaɗai ba sa muƙabala, ba sa faɗa da su. Saboda haka a mai da musulmai, a mai da su sufaye, inda sufaye ne za mu zauna da su lafiya. To abin da muke ƙoƙari mu san ana juya hankalinmu, kuma ka san shaidan ya shiga yana amfani da su yana abun nan. Mu musulmi, mu sunna, mu zo mu zama sadiqina fi sunnatina, fi aqidatina, fi tauhidina, mu zama ba ƙarya muke ba, ba yaudaran kanmu muke ba, balle mu yaudari su. In mun tsaya mustaqim, wallahi ba wanda zai cutar mu da komai. Domin ka lura arzikin duniya gaba ɗaya Allah ya ɗauko shi ya ba mu. Komai da muke nema gashi nan. Yanzu misali da muke maganar noman nan, a cikin sunna akwai masu kuɗi kuɗi da in suna so Afirka gaba ɗaya za su mai da ta gona, amma za su yi? Ba su yi ba. Don gazul fikr. Allah shirya da mu, mu tsaya haka nan ya yi saka. Ko akwai a ba wurin tsayawa nan a kwana nan.